Na saka kalikina mai ban iko zane zana.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa da juna a wani sabon shirin. A wannan babban zaure, shiri da yake tattauna matsaloli na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana ta Litinin, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ƙi Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Albindiki.
To baba, da fatan an shigo cikin ƙoshin lafiya, ya aka ji da yanayin gari?
To Hajiya Asma'u.
Na san yau ana hutu, yau 12 June ko?
Eh, wato ranar Dimokuraɗiyya ba.
Dimokuraɗiyya. To kakon kwaɗa kenan, kakon kwaɗo romo kenan.
Roma, amma a na gidana dai na kwaɗa roma. Dimokuraɗiyya ai sai masu yi.
To Allah ya sa mu dace, kuma mune wa ɗaukacin ma'aikata da ke gida ke hutu da sauran al'ummar duniya baki ɗaya, tunda mu duniya ce take jin mu baki ɗaya. Baya ga al'ummar jihar Kano, akwai jihohi Jigawa, duk muna tare da su a daidai wannan lokaci, da sauran jihohi dai, Kaduna ne, Katsina ne, Sokoto ne, Kebbi ne, Adamawa, Jos, duka. Duk inda ka sani dai muna nan, kuma ko kai tsaye ma mutum zai iya bibiyar mun yana da buƙatar mu a shafinmu na sada zumunta ta intanet, kai tsaye ma za a iya jin mu a cikin wannan shiri dai na wannan rayuwa. Duk inda kake dai a faɗin duniya, Tijjani, za ka iya kasancewa da mu ta intanet.
Da ba muryar zamani.
To, Kamar yadda aka sani, shi wannan shiri shiri ne da ake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa.
Haka ne.
Kuma kai tsaye wani lokacin idan an yi magana sai mutum ya ji kamar akan shi ake. Ina yawan yin maganar haka cewa in an ɗauko wani batun, zaka ji batun yana kamanceceniya ko kuma yana nuni da kamar Kamar da kai ake.
Kamar da kai.
Wato ban san ko za ka ɗan ƙara tofa albarkacin baki ba akan maganar sana'a da na zabar mata sun, na ji mata sun kira ni da yawa akan sana'a, suna ta cewa ai ba su da jari kaza kaza.
Gaskiya ne.
Na ce oh, ni zan ba ku jarin, bayan na ce ku tashi ma har jarin ma so kuke in ba ku kenan.
Eh, ai dole kina ta magana gidan gonan nan. To a zama magana ta gaskiya, wato dukkan mace wadda take so ya zamanto a ce ta zama wata ba ta da wata matsala a gida ko tashin hankali, ko kuma lalle lalle ta dogara da mijinta, duk da haƙƙu ne, duk wani abu da ya dace na haƙƙi na wato mai gida shi ya kamata ya sauke. To amma saboda yanayi da aka shiga na tsitsitsi na rayuwa, to ya kamata a ce mace ta zamanto koyaya tana da wani sana'a wanda za ta dogara da kanta, wanda za ta samu ta rage wa mai gidan nata raɗaɗin wannan yanayi da ake ciki, da kuma abin da ya shafi wato iyalinta, wato 'ya'yanta kenan, wanda dukkan wani abu zai bayi da cewar su 'ya'yan ana samun yanayin wani abin zai taso bagatatan, wanda mai gida yana kusa, wani kuma ya yi nisa, wani kuma babu, wani kuma akwai hannunsa ya riƙe hannun gam, ya miƙa lamari in ya Kankamo da ake cewa ko.
Ya ga ƙanƙamo kenan.
To ya zaman to a ce in tana sana'a, za ta yi ƙoƙari ta ga ta kauda wannan abin da yake Ciki na yanayin da zai zo ya zamanto ya bayu da yanayin da za a samu a ce ta yi wa kanta kiyamar laili, ta kwashe dukkan wani bacin rai da zai zo ya zamanto ta zo ta samu, sai ki ga yanayin ya zo ya tabbatar da cewa duk wannan matsalolin ta yi ƙoƙari ta yi maganin abin. To amma kin zamanto a ce baki da wata sana'a, kin dogara mai gida ne zai bayar, ko kuma wani zaki ga cewar ma mahaifinta ne da dukkan ta san mai gidan ma ba shi da wani abu, shi mahaifinta ne ma zai ɗauko wani abin ya bata wanda ya kamata a ce ta yi jarin, Asma'u. To amma sai ta sa abin nan a gaba, sai ta Ko mai gidan da gaba mana.
Ko shi mai gidan ya cinye. magana duk su cinye
To ai za ki ji za ma wani sa'in zaki suna cewa da Allah dan ranta min dan kuɗin nan da aka miki dan ajiya.
Sai ma ai baba kana rancen nan, ni a kunne na ji ka ce a dan ranto maka kaji da ta yi kiwon kaji.
Balance din wannan ai ana.
To Allah ya sa dai mu dace. Wato kamar yadda ka sani Tijjani, abin da ya faru shine na ce ya kamata mu ƙara ɗauraya a cikin wannan magana ta sana'a. A shirin da ya gabata akwai manyan baki, akwai ita Hawwa'u da ta shigo ta ɗan ja hankalin mata akan sana'a, akwai shi kansa Sheyi na wato na Kurna Maɗatai wanda ya shigo, alhamdulillah shi ma ya yi bayani kuma ya ja hankalin maza akan cewa musamman waɗanda suke da yanayin ƙin taimakawa matansu, da kuma idan matan sun fara cinikin ko sun fara jarin ko suna da kuɗaɗensu, za su yi musu 'yan dabaru a karɓa. Ba laifi ba ne idan kin taimakawa mai gidanki. Kullum ina yawan faɗe shi ne ya kasance kina taimakawa mijinki. Duk sanda taimake ke, ita zuciya tana son mai kyautata mata.
Gaskiya.
Ita kullum zuciya tana son kyautatawa.
Haka ne.
Shi isa ma kaji an ce Allah kaɗai shi yake iya mana.
Sosai.
Allah ne zai iya maka komai. Shi dan adam babu wani abu da zai iya maka, iya abin da zai iya zai iya maka, amma Allah shi kaɗai zai iya maka komai. To ya zama na cewa idan kin yi aure, magana da muke ta magana shine kar ki tafi gidan miji haka nan sakaka baki da wani abu. A wannan lokacin dai ko a lokacin baya iyaye da kakanni an yi magana, zaka ga kamar yadda ya magana, kaga akwai sana'a da ake irin ta daura omo, irin sai da kayan miya, irin kaza, irin sai da abinci. Shi ya ba mu wani dan tarihi, yace matar wannan din su manta dai matar menene, yace mana tana sana'a, kuma sana'a in ta fara ta ga sana'a ta dan canja, sai ta mika wata yarta ta ko wani dan wannan ɗinta, ta yi sai da ta yi kaza, duk gashi nan sana'o'i suna da yawa. Kuma mata na gaya muku cewa a gidanki ma ki iya sana'a ki.
Sosai.
Sai ta ce mun wai me za su saida kayan da ake siyowa. Na gaya musu cewa idan kina son ki fara sana'a, tuntuni biki fara ta ba, kika zo yanzu kike son ki fara sana'a, tana da ƙalubale.
Haka ne.
Shi yasa ne magana cewa iyaye tun farkon farko su koya 'ya'yansu sana'a.
Sosai.
Saboda idan ba su koya 'ya'yansu sana'a ba, sai da aka zo misali kika yi mata aure, wataƙila ma sai da ta fara shiga halin kaka na kai, ko mijin ba yana da kuɗi da yanzu kare arziki ta same shi, ko kuma ya daina yi, ya ɗauki hannunsa, ko kuma kin iya gaji da roƙonki da bani bani da abubuwa duk ya saki hannu. Wai a lokacin mace take nemo da za ta yi jari ta sana'a, baya da za ka fara abu sama ta ka baka san kan abin ba.
Ba zai yiwu ba.
Har gara wasu ɗan abubuwa ma da ake koya musu irin na ɗinki, irin saƙa, irin zanin gado, irin wannan zaki iya yin shi sama ta ka. Amma ita ma sai kin nemi ilimin yadda idan kin yi ya za a ki fitar da ita ki sai da ita.
Haka ne.
Yadda idan kin yi, ina nan kuma ina ƙoƙarin gayyato masana akan irin waɗannan abubuwan da idan mata suna gida sun yi sana'a da su packaging ɗin shi, su gyara shi, su fitar da shi, su iya saidawa ba tare da yan bashi sun sa su a gaba ba. Sannan abu na biyu, kamar yadda nake ta magana nake cewa a gida ki iya saide saide, mun gani gaskiya gidajen da suke abubuwan da kike amfani da su na yau da kullun su zaki siya.
Sosai kam.
Su omo ne, su mai ne, su magi ne, su maganin sauro, su kuka, su kayan miya, su wannan abin dai su zaki siya da Da su zaki sana'a ki, ko riba nawa ce, in dai mijinki yana baki kuɗin cefa ne, to zaki iya sana'a.
su ake raina wannan. Gaskiya.
Idan kika ga biki iya sana'a ba, to ba baki kuɗin in ba baki kuɗin cefa ne, wannan sana'a ba za ta yi ba, ko kuma ya baki jari. Ragowa abubuwan sai kun biya ni.
Ai kafa su ɗauka ɗan kwangen nan.
Ba kwange na ce ba.
Ai da aka ce wai
Abin da na faɗa shine kayayyakin da kike amfani da su na gidanki.
Gaskiya.
Su mai su komai ai na faɗa, ba zancen kwange a nan. Baba kaka sa a tare min hanya. Kayan da kike amfani da su na gidanki shi zaki siya.
Haka ne.
Idan kika siya da su ki adana su ki ɓoye. Idan kin san mijinki mai bani bani ne, mai kakkarbewa da wayewa, ki dan adana. Ko ba ka ba? Eh, ki adana. Idan ya bada kuɗin cefa ne duk a ciki zaki ki rinka fita wani waje kina siyan wani abu. Shine abin na ga matar da hatta gawayi suwa take da yawa, sai ta kukkulla ta fitar da ribar ta, ta rinka ɗauka tana ɗauka ka kuma ki raina riba. Dan irin wannan riba za ka tafi 100 ba, wata 120, wata 200.
Riban ₦5 ce.
Samu banki. Rinka ajiyewa, ki rinka tunda kin samu dinkai dinkai dinkai. Wata ce mutu wanda ba ta da baya ba da kuɗin cefane ko kuma abincin ma babu ko kuma kaza, ya za ta yi wannan? Kuma in ta samu dama ta zo ta biya kuɗi, in gaya mata yadda za ta yi.
Eh, gaskiya ne. Kafa wasu zo su cika bakin gidan rediyo fa.
Ai sai na ba da date, ai ban ce ku taho yanzu ba. Duk ran da na tashi zan muku taro, ɗan ƙwarya ƙwarya taro zan yi jihadi. In haɗa muku ne da za a koyi sana'a in Allah ya yarda, Allah ya bani iko. A ba ku taho yanzu.
Amma a bari sai
Ina dai ga mai atamfa ta shigo, ina ga in sun to ba ta taimaka mun.
Gaskiya ne.
Mai atamfa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Kuma ka san mai atamfa uwa ce. Kuma kamar yadda aka sani, abokiyar aiki ce tun a baya. Mun yi aiki da ita nan shekara da shekaru, kuma alhamdulillah wadda tana ɗaya daga cikin wadda take ba mata gudunmawa. Shi isa na ce to ya kamata mai atamfa, bai kamata ki koma can gefe ki zauna ba, ya kamata ki shigo a ci gaba da bawa mata gudunmawa akan abin da ya shafi rayuwa. Kuma mai atamfa, mu ne miki barka da shigowa wannan shiri. Dama naki ne, ba wai shiri ne sabo a wurin ki ba.
Ba uwa ba ce insha Allah.
Gaskiya ne. Kuma kin ji batun da muke ta tattaunawa a matsayin ku wanda kuke ta hudda da mata da yaran mata da su kansu manyan matan, na san ana tare, kuma kina jin yadda muke ta jan hankali akan mata akan sana'a. Shi yasa na ga wannan satin gabaki ɗaya da muka lashe akan sana'a, matan sun dukufa suna ta kirana.
Sosai.
Sai na ce to ya bai kamata in karkare shirin ba, a ƙara dawowa ƙara gaya musu fa sana'an nan fa sai an yi ta. Me a tafa ba san me zaki iya ɗorawa akai abin da muka tattauna ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da warhaka, barkanmu da sake saduwa.
Na'am.
Yau na shigo na tarar kuna tattaunawa akan zancen abin da ya shafi sana'a ta mata a cikin gida.
Na'am.
In aka ce sana'a, ba wai ana nufin sai mace ta fita ta tafi wani waje ta yi kai da kawo ba. A cikin gidanta ba Allah ya tallafa mata za ta iya yin sana'a.
Sosai.
Saboda mun tashi a cikin unguwanninmu mun gani gida ɗaya ma sai shiga ana sana'a kala ɗaya.
Sosai, kuma kowa na samun nashi.
kuma kowa rabansa zai ci.
Sosai kuwa.
Za ki gani ana ɗan saide-saiden abincin siyarwa ne ko kuma ɗan dai kayan da kika faɗa kamar na ƙulle-ƙullen haka. Za ki ga ana sai da kayan miya, kuma wannan irin sana'o'in ƙananan da ake rainawa.
Wallahi suna.
Wallahi Allah kaɗai san sirrin da yake cikin su.
Sosai kuwa.
Musamman sana'ar da ta shafi kamar ƙananan yara haka, za ki ga wata 'yan makaranta ma take wa abubuwa.
Ko da irin aya.
Eh, aya ce.
Kwakumeti ne.
In sandan ba are.
Ita ce nan ban sani ba.
Eh, dan tamatsitsi. Za ki ga yaran an taso daga makaranta.
Rana ba an je mandula na ta wallahi waƙa ce.
lokacin Shi ne dai.
Kin manta Mandula.
Ban san ta ba mandulan nan.
Eh, mandula wallahi a cikin abun farfaran da ake dora ta kamar garin buɗuɗus ne kenan ko?
Ai, Hauwa ta ce za ta kawo.
Ita kuma sandan ba are ai fulawa ce, za ki ga an dan lelaya ta tayi tsawo haka.
Kamar
Maryam ta kawo min na gani, ban san ta ba da Maryam ta kawo.
Sai a soya ta.
Ita.
Eh, za ki ga yara sun zo.
Ɗan tamatsitsin nan.
Wallahi.
Sai alewar ligidi.
Wallahi akwai wata baiwa
Ni alewar ligidi kuma. Kai zuba ba ko zamanin ku ne aka bugo ta.
Allah Hajiya ba ga wannan kuɗin da take samu a wannan sana'a.
Na? A wannan sana'a.
Kantu mai gishiri, kantu mai sukari, Aya dan ya suna sunan tsami gaye.
Aya. Aya jiƙaƙƙiya.
Eh, aikin san shi ko?
A ba ni ko na san tsami ga dan neman shi ma nake ta yi kwana.
Da ya sunan abin nan, kafi kaza.
Ya fi kaza.
Da dambun
Kuli-kuli da ake haɗa da kayan ɗanɗano.
Da ake daka shi da kifi da waye, eh.
Akwai wani abu da ake yi ma wanda ake daka kifi a mulmule a saka kwai a ciki.
Eh.
Na manta sunan shi gaskiya.
Wallahi to ni ma na manta.
Ko dukulkul ko ne?
Da suke ce masa dai wani abu dai ake faɗa masa.
Eh, iri irin su duk abubuwa ne na yara da wanda za su je makaranta.
Wallahi.
Kuma ana shigowa a siya.
Dunkule ko?
To dan dunkule ko?
Wai suna
Eh, gashi nan dai.
Dan maza kwai ko me dai na manta gaskiya.
Idan aka ce yara suna kusa da ke ko makarantar allo ce ko ta islamiyya, in aka fito taran nan sai ki ga an zo. To yanzu da abi koma komai ma ₦5 ne. Ai kin ga da kwabo ne, sisi aka da kwandala. To yanzu ya dawo komai ₦5, ₦10.
Kin ga kuɗin ya ɗan ɗago kenan zai taro.
Kin ga ya ɗago kenan, kuma sai ki ga kin ɗaura abu mai yawa ki jin ga ki a ɗan wannan sana'a. Sai ki ga kin samu ribar ki mai yawa. In kuma masu firinji ne sukan ɗan yi lemon nan, sukan ɗan yi kankara, akan ɗan yi wane ne.
Har ruwan ma.
Eh, sai ki ga dai ba za yau ga kuma ruwa. Sai ki ga dai ba za a zauna hannunki.
Dan kin ga lokacin zafin na ko da na gani wallahi ta yi cinikin ruwa sosai da kankara.
Ai biki sani ba.
Wallahi.
Idan baki da firiji ma sai ki sai tukunya. Tukunyar ƙasa.
Allah mai atamfa.
Wallahi kika sa algarara kika ɗan jiƙa ta.
Aka ɗan yashi aka sa ƙasa.
Kika ɗan sa a ƙasan tukunya sai ki jera ciwo watan ki.
Allah baba.
Wallahi wallahi duk sanyin da ike.
Kuma sanyin shi ba mai cutowa ba.
Yawwa, sanyi ba mai Sai ki gani an zo ana
Kan kuɗi abinci.
Wato firinjin gargajiya kenan.
Firinjin gargajiya.
Da kyau.
Wasu kuma za ki ga a'a, leman suke yi, amma sai su siyo kankarar irin ta siyarwa. Ba su da firij ɗin fa. Akwai mata da na san ba ta da firij ɗin, amma da haka Allah ya taimake ta.
Har ta sai
Har ta sai firij. Amma da ƙanƙarar take siya, har kwanan hanya take mata, ta siyo ta, ta sa ta a kwali, ta kankare. Idan gari ya baye, tun ana kunun ayan da bai fi kwano ɗaya ba, sai ya zama ta kan yi buhu a rana.
Na aya.
Mai atamfa, ban katse ki ba, za ki ga da yanayi za ki akwai gidajen da ma masu hali da shuni ne, amma za ki ga ana matayen nasu ba su dogara da abin da mazajen suke da shi ba. Irin kunun zaƙin nan sai ki ga an ce daga nan unguwan mun tashi mun tafi wani gida, gidan attajiri, kuma an siyo wannan
Kaga su da suke da kuɗin ma, wasu kuɗin nasu ma har jikoki da kakanni duk za a wannan.
To amma ai abin da ba a su dama mace ta dogara kullum ta ce miji ba ni, kullum ba ni, to ai kin ga za a ringa samun matsala. Amma muddin zaki ringa dan ɗauke masa wasu abubuwan, ƙananan abubuwa na cikin gida, To ya fi daɗi ai.
Soyayya ma ta fi ƙaruwa.
Dan ƙananan abubuwa, tsintsiya ce, abin kwashe shara ne, sosan ƙarfe ne, wallahi akwai matan da zaki ga wai kamar wannan ɗin sai an siya an ba su.
Omo, ɗan maganin sauro haka, ɗan ashana. Ɗan gishiri haka.
Eh, to amma in kina ɗin taimaka kina sai a zan su abu kaza, a mai gida gashi ma na siya, ai zai ji daɗi. Zai ji daɗi ya sa miki albarka.
Wallahi saboda kin ga kamar yadda wato mai atamfa kika yi maganganun, na ba su wani misali ma. In a gidan ma kuke, misali kuna da abokanan zama, na ga gidan da kowace akwai abin take saida, wata mai take siyarwa, wata magi, wata kuma itacen gidan da za a amfani da shi ko gawayi shi take saida. Kin ga kenan cinikayya za ta ringa yawa.
Kin ga a cikin Maimakon a fita waje a je a siya.
Kin ga duk a cikin gidan za a dinga siya. Saboda wani lokacin abin da matan suke ta gaya min shine hankalin sai yana tashi akan sana'ar da ake ta cewa su yi, yan unguwa sai ki ga wani lokaci suna da wani irin bakin hali.
Eh, suna da wannan mu.
Sai ki ga kina saida abu, wallahi wata bata ma tsira saida ba sai ta ga kina saidawa.
Sai a tsara.
Ko kuma ga ki a unguwa kina saida, sai a aiki yaro wuri mai nisa.
Idan kin ga an zo wajen ki to Bashi ne zaki bayar.
bashi ne. To dama yawanci To waɗannan abubuwan gaskiya mata
Amma idan da kuɗi hannu sai a tura yaro kanti je ya siyo. To wannan aikin ga mugunta.
To waɗannan abubuwan gaskiya mata mai atamfa, mata waɗannan abubuwan gaskiya hankalinsu yana tashi a kai, sai ki suna cewa babu cinikin da an cinye musu bashi, kuma sannan ba a iya siya.
Yar uwar ki
Shi yasa nake gaya matan cewa ko da ba za a siya ba, ke ma ki amfani da kayan saidawa ki a nan Da kayan sai ki siya kanki da kanki.
Ba? Ko kuma idan abokiyar zaman ki za ta siya, ta siya a wajen ki.
Ta siya.
Idan fatallar ki za ta siya, ta siya a wajen ki. Ai kin ga dai ke ma kin karu ko?
Kamar gida mai yawa kenan, ko kuma a ce kuna unguwar kowane gida a kusa da kusa ake, da za a iya wannan cinikayya.
Za a iya wannan gamayyar insha Allah.
To akwai ƙalubale da wasu matan sukan fuskanci kansu mai atamfa. Za ki ga yawanci kamar yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, iyaye sun fi mai da hankali akan yara in za su yi musu aure su tara musu kayan kicin.
Sosai.
Za su tafi da yaran babu sana'a. Tun a gida ba a koya musu sana'a ba. Sai an je gida sai a fara samun ƙalubale. Sai ta nuna cewa a bata kuɗin ɗinki bai saba ba, A bata kuɗin mota, a bata kuɗin barka, a bata kuɗin anko.
mota.
To kin ga shi kuma ya zo miji farkon aure aka yi zai ga wani abin bambar kwai. Yana ƙoƙarin irin duk da an ce ci da sha da sutura da kula da lafiyarta da iliminta da waye, sai ta ɗauko kuma wasu abubuwan wanda ba haƙƙinsa ba ne, yawa bai zama dole ba, sai ta ɗora masa. Shi kuma daga lokacin sai ya bijire. Sai ya ga ba zai iya ba shi haka kawai aure kuma ko kuma wancan bautar zai. Sai a fara samun matsaloli, ka ji ta fara kai kara ko kuma an fara guje-gujen cewa aure ya fara rawa wani lokacin ma.
Yana da matsala, baya sakin hannu.
Yawa, wani lokacin kuma aure
Kuma yana ganin gashi ya sauke nauyin da Allah ya dora.
Amma kuma ba ta da sana'a, ba ta da kuma. Ban san wani irin kira a matsayin ku na iyaye tun a baya ba. Wani irin kira zaki yi wa iyayen nan akan ganin cewa sun ɗora 'ya'yansu akan kadamin sana'a? Ni magana da nake tun kafin a yi musu auren nake magana.
Sosai kuwa.
Tunda yanzu duk wanda ta tsinci kanta ba ta da sana'a ko an riga an mata aure ba sana'a yanzu, sai dai kawai ka gaya mata wancan 'yan dabarun da za ta yi.
Sosai kam.
To dai yadda za ta yi.
Iyaye suke da dama da za su koya wa 'ya'yansu, kamar aka samu lokaci Asabar da Lahadi ne, Alhamis ce da Juma'a, kaga ai ba makarantar Islamiyya.
Yawa to.
Ko?
Gaskiya ne.
Kuma ita bokon an taso misali tun ƙarfe 1 ko kuma ƙarfe 2. To wannan ragowar lokacin ya kamata ki samu gidan sana'a da zaki tura yarinya ko yaran ki su je su koya.
Ƙarfe 2.
In ma biya ake ki biya a koya musu. Sana'o'i ga su nan.
Kuma in Allah ya taimaka suka koyo din wannan dai lokacin sai a riƙe shi.
Sai a riƙe shi.
In aka riƙe shi kuma ko a gidan misali a samawa a dan soro Ko kuma
Akwai wata baiwa Allah da na ba da labari satin da ya wuce, wadda ta tuntuɓe ni cewa da ta je ziyarar mahaifiyarta, ba ta da sana'a, sun rabu da baba, sun rabu da mahaifin, kuma ta tafi garin mahaifiyarta ta ana gari ne na albasa, wanda mahaifiyarta nuna cewa ta yi wannan hada-hada ta albasa da ke ganin cewa ita tana da digiri da sauran karatu, a ce ta yi kaza. Ta nemi shawara ta, na bata shawara cewa ga abin da ya kamata ta yi, wannan albasa a je a yi mata gida-gida, a ɗauke ta ta yi kyau, a ɗora ta a tunda ita kullum tana kan social media, kullum a online take. Nace ta yi wannan hada-hada, kuma alhamdulillah da aka wannan hada-hadar an samu abin da ake so, wanda ta ce wallahi tana ji na ina tana hanyar tafiya, ta ji na bada misali da ita, har aka ƙara zindo wannan albasa har da su kuka.
abin da ake
Ta ce to yanzu abin ma Ya ci gaba.
ya ci gaba.
Ta ce har kuka akwai mutumin da suke yake kawo mata kuka daga can. In ya kawo mata kuka, to anan kuma sai a sarrafa mata, tana kaiwa inji a nika mata.
A
Sannan akwai wasu 'yan siddabar da take kuka.
Wato
Ba zan gaya gaskiya masu sauraro, ta ce mun in dai ta dai alkawari, ta ce idan dai an tashi za a yi wani abu wata rana za ta zo ta gaya musu akwai wani siddabar da take wa kuka, wanda har yanzu al'umma da yawa gaskiya suna siyan kukata.
Gaskiya ne.
Sannan tana shi ma zogale, akwai yan dabaru take masa Busar da shi ma ake.
ake sarrafa shi.
In kina da buƙatar da zaki ƙara yin sa kuma ki kwaɗo ki waye, ta gaggaya min abubuwa da yawa gaskiya, amma ta roƙe ni.
Yan marketing muna nan a Samaru.
Yanda mata
Za mu faɗi sunanta ba, babu adireshi. Bare ka kai ni marketing.
A yanzu yadda mata suke yi, kamar yanzu su kukan nan, su kuɓe wannan, su yajin daddawa, sai ki ga mata sun yi paketin ɗinsu. An musu ƴar sitika, an rubuta ɗan sunanki da lambar wayarki, sai ki ɗan saka a ciki.
Dama ai In ki ga dama ki je ki ɗauko hoton ƙatuwar kuka.
Sai ki ga ana nema.
Ta Sama'u, baki manta ba, akwai wata baiwa Allah da ta yi irin turaren wuta, ta yi packaging ɗin shi ta kawo wani, ba zan faɗi sunansa ba, ya ɗauka fara ce, a nan ya kama ɗan kwaɗayi yana sa ya ji bakin sa.
Zai kama.
Ya ji turaren wuta.
To wannan sana'a kuma baki gani ba, wannan ɗin ita ta su kuka daddawa.
Yanzu dai ga Hajiya mai albasa har da mota.
kuɓewa.
Wallahi kuma abin da ya ban sha'awa mai atamfa.
Wallahi ni kaina akwai ƙanwata wacce take harkar dankalin tura wannan ne, doya ce, wallahi duk idan suka zo haka take yi.
To, kin gani. To
Kuma ta ɗan ɗora akan ta ɗin, sai ga an yi ana ta nema.
To yanzu bayan mota ta, abin da ya ban mamaki, wannan kukar da wannan zogalen da albasa da aka nuna min, har da wani abu ma da aka koya mata. Ka san albasa a gurin ta na jima take ce min akwai wai ashe akwai yanayin da yake sawa take wannan lalacewa in ka ajiye ta. Akwai dabarun da ake mata wadda in dai kai wannan dabarun fa abin da za ta yi.
Eh, sosai.
Sannan kuma har busar da ita suke da kakkiya albasa. Sannan suna yin ta kuma markaɗaɗɗiya, kamar yadda zaki saka abu a miya, sai ki saka a cikin fridge ɗinki.
Kawai zaki kuma abu da
Ni zan gaya miki lawashi wannan.
za Ha, ai gabaki ɗaya abin ya burge ni wallahi.
Lawashi dai aka busar da shi kansa.
Shi ma akwai yanda ake
Akwai yanda ake masa ai silin ɗin nasa.
To, mata dai ku zo na ku ce ba ku da sana'a.
Insha Allah. To, kin ga Asma'u-
To yanzu wannan lawashin ko idan kika dan masa wani ɗan sinadarai kika haɗa shi da shi, kamar ana ɗan dafa-dafan farfesu da shi da na har ya fi albasa.
Ne a tamba da safiyar nan kuma farfesu ai sai a da hankalin.
Ya fi albasa
To kin ga Asma, to kuma kin ga Asma ko babban advantage da matan da suke zindima zindiman wayan nan.
Kina da abin da zaki
Sai ki ga mutum kawai ta ga waya ta kai wajen Wajen iPhone 14 a zaman Pro Max wajen miliyan ɗaya da wani
Ki zauna kawai ki Data ta ƙare. Ki amfana wa da kanki komai ba.
Wani group Wani group na tsindama na ga an saka ni.
abu.
To dama ni ka'ida ta, an ka tsindama ni Zan yi tambaya, a zan leƙa, sai in ga waye sa ni.
Sai kin duba.
In na ga ban san kowa ba, ba na sauran fita, saboda wani lokacin alkhairi zai iya zuwan maka, akwai kuma na shiririta wanda kuma kai kana da lokuta, baka da lokacin ma wannan danna danna. Da aka sani a wannan gurbin, sai na je na duba, da na duba sai na ga ban ga kowa ba wanda na sani, ban ga kowa ba. Sai na je na buɗe irin, sai na duba irin zantuttukan da ake ba a magana, ba rubutu, sai sakonnin muryoyi da waye. Wallahi Tijjani, abin da ya burge ni, ina buɗa sai na ga karatu.
Insha Allah.
Karatu ne na Alkur'ani, makaranta ce ashe aka zandama. Na ce a kun kyauta.
Ana zindimo katon hijabin.
kawo Ana kawo hadda.
Ashe ba tafiya za a yi ba.
To sai na ga ba a magana, sai na nemi admin ɗin, sai na ɗauki namba ta, sai na koma, sai nake tambaye ta cewa ni ina ga an saka an sa na a rukuna bubbuɗe na ga karatu da waye. Sai ta ce eh, makaranta ce ta yi, amma in za a shiga ana dan bada dan kuɗin registration.
Ita nan take.
Ka gane? An yi mata sun yi wai sauka, An sauƙi, an yi sassauki wasu hadisai, an yi abubuwa, kuma abun wallahi abun gwanin
An sauke, an yi
Abun ban sha'awa.
daɗi. Kuma lokutan kina ji mai atamfa akwai ajin safe, akwai ajin rana,
Na'am. Na'am.
Akwai na dare.
akwai na dare, akwai na yamma.
Eh.
Wanda ke ganin cewa zaki samu har ta nake ce mata, har nake gaya mana ce to ni yanzu wani lokaci ne?
Ki samu lokaci.
Ta ce a'a, akwai lokaci.
Na'am.
Ta ce mu wan gaya mata abubuwan da nake tun daga safe zuwa dare.
Na'am.
Wallahi matan nan dai in gaya miki sai da dai ta san yadda za ta je ta samo min wani yan mintuna, minti 30. Ta ce wannan mintin dai dole in yi haƙuri in ba da shi a karatu. Kuma abun wallahi ya burge ni, ya min daɗi.
Ai dole.
To To misali kenan mai atamfa
To ai kin ga tunatarwa ce. Amma a wuni gaba ɗaya tun farkon wuni har dare ka karanta ayar Alƙur'ani.
Kuma kin ga to, babu.
Ba kai wani azkar ba, kawai ka kare a gindin waya.
Ba istighfari, ba salatin annabi, ai akwai matsala ta faru.
Kin ga wannan an An yi asarar lokaci.
Gaskiya ne.
Kuma
Ko yaya ka samu a wuni din ka ɗan yi, kai da kanka zaka samu nutsuwa, zaka ji daɗi.
Sosai kan, sosai kan, sai ka ji ƙarfi
Kuma kaga abin jin daɗin ni ai bayan karatun ma, wato ita hanyar da take gani za ta iya samun wani abu kenan.
Kuma
Kaga za ta iya buɗe makaranta a shiga, a rinka bada kuɗin Laraba ko kuɗin wata ko wani abu, amma sai ta ce sai ta ga to ina ne hankalin mutane ya fi
Haka ne.
Ya fi
ja, sai ta ga a wannan social media ɗin hankalin mutane ya fi ja, to bari ta buɗe makaranta a nan. Kaga kullum abin da nake faɗi shine kullum ka rinka amfani da number 6 ɗin ka cewa me ya kamata a ce kai.
Kwakwalenka yana budewa.
Na'am.
Kana ganin cewar yanayin wannan abubuwan, sai kaga ka samu alherin da baka taɓa tsammani. Ba wai mutum ya zo kawai waya jin wani ayar, mutum ya ɗauki waya wajen awa 12, in ya riga ya fito kawai waya, in a hanya waya, a tafiya waya, gidan suna waya, gidan biki waya, mai atamfa abin da za ki
Mata yanzu gaba ɗaya wasu ba su da nutsuwa ma.
Babu. Kuma babban tashin hankalin da zaki duba ki gani, sai ki gama an zo ma wai sai ki ji mace tana cewa wallahi tallahi abin da za su ci ma wallahi ya gagare ta.
Ba nutsuwa.
Sai kiga kuma ga waya a hannunta wanda ya kamata a ce ita akan kanta zai zamanto a ce ya yi a ce kin yi dabarar da zaki kamar da kika faɗa.
Waya a hannunta. Na'am.
Dan wannan dan kulle kulle jarin 500 ɗin da kike renawa, kika fara harkar sana'ar, wallahi in Allah ya sa miki albarka, zaki mamakin da zaki ce wai da ai gashi nan akwai wani bawan Allah da muka rana muka yi magana da shi, ya ce wallahi matarsa irin harkar kiwon kaji ta fara, ya ce da guda biyu Ita ma ɗaya kasuwa irin za a kai ta ɗin nan, sai makociyar sai ta biyo, tana biyowa sai take ce mata da Allah ya kin ga kaza za ta sayar, kuɗi take buƙata.
Wallahi. Albarka dai ake Na'am. Ta fara. Na'am.
Sai ta ce wallahi kin ga wannan kazar ko da za ki sai ta kaza kaza, da ƙyar dai ta haɗa kuɗin nan.
Ta sai kaza.
Abin da ya gaya min ya ce da suka fara irin ɗiban kajin nan suna zuwa su ta kyankyashe ta wannan, ta ce akwai lokacin da kajin nan sai da ta kyankyashe wajen ƴaƴa wajen kusan guda 10, kuma suka ringa tasowa a hankali.
Ringa tasowa.
Sai ta fara irin noma irin na irin wannan na kasuwan nan, irin na gidan gonan nan.
Na'am. Eh.
Ta ce wallahi tallahi magana nan da nake yanzu tsakaninta da mijin, yanzu mai gidanta ya buɗe gidan biredi.
To alhamdulillah.
To kin ga me ya jawo wannan? Saboda ka me da hankalinka da sana'a ko yaya, kakkare na abin da zaka samu.
Kakkare na abin.
In ka ce zaka irin wannan tunanin, abubuwa ne da za su zo su yi suna da matsala da yawa, wanda in abubuwa suka zo shi ga abin da zaka yi ma wallahi sai zo ya gare ka.
Albarka Ubangiji ake nema a ciki.
Ga harkar karatu yanzu yadda riga ta zama ko menene sai an fitar da kuɗi.
Wallahi.
In rashin lafiya ne, mutum ba shi da lafiyan nan, in zai je asibitin nan Asma'u, akalla a kasara Allah kaɗai ne san irin abin da mutum zai kashe.
To yanzu wannan tashin man fetur din ma.
Sosai kuwa.
Yanzu unguwa kina ji kina gani.
Shi ma mai zaman kansa ne. To yanzu A yanzu akwai wanda ya gaya min ma a jiya, ban katse ki ba, cewa yayi matarsa yanzu in ma ya bata a wata, to zai iya barin ta sau ɗaya.
Ai wata sai ta gagara ma. Saboda kuɗin mota.
Shi yake biyan kuɗin mota kenan.
A to a Asma'u, yanayin yanzu gunda zaka je ₦100 sai ka biya 200 ko ɗari biyu
Ya koma
Da kai dai za mu yi wata tafiya ta gaggawa ni da kai rana.
Eh.
Ba aka yi ta jin kanmu da masu adaidaita sauri da kai.
Eh, an kai wajen minti na ana ciniki.
Ana fama. To masu
Kai.
Sai da aka tafi ma a hanya ma aka daidaita.
Sai aka daidaita.
Suna ta wasa wukarsu su ma.
To.
Sai inda ran su yi tsaya.
To kin ga abubuwa sai
To amma yanzu in kina da ɗan kuɗin ki na mota, ai kin ga aka baki da shi kenan, sai dai ki ɗau jaka.
To sai ka in ya ce ma ba za ki ba, to kina da kuɗin mota? Eh, ina da shi.
Mota ina da shi.
To shikenan.
To kin ga ai an sauƙaƙa masa nan ko?
Sai salamu kitabi shikenan.
Eh.
Littafi ya cika shikenan.
Sannan in ma wani rashin lafiya ne ya taso baya gida. Ko?
Gaskiya.
Za ki iya ɗan bada agajin gaggawa.
Gaggawa.
Da za ki ɗan hau mota, ki ɗan je ki ɗan fara yin wani abun kafin a yi masa waya yanzu.
Sosai kam.
Ai kin taimaka.
Kin taimaka kuma kin taimaka kanki.
Amma ba ki da shi, miji ba shi da shi wani To sai fa asirin ki ya tonu fa, sai fa makota sun san halin.
Kuma zai ji daɗi ta bakin naki.
Kuma kamar yadda mai atamfa ne ta magana, kin ga yanzu misali da zaki kwalliya, ka saka kaya ja, Ka ɗauko mayafin kama na atamfa ko ka saka kaya, ba ruwanka da cewa sai kai wannan tumat ɗin.
Na'am.
To amma yanzu za ki ga cewa idan misali ka saka kaya kana son kai tumat, hatta jaka, hatta takalmi, hatta mayafi, wasu har ɗan kunne, wasu har abin hannu, wasu har riban na kai, abin kai so suke su haɗa. To yanzu waye zai haɗa miki wannan abubuwan kina so ki? Kuma zaki ta ganin mata yan uwanki ana shiga cikin, kina shiga cikin su, kullum hankalin ki yana ƙara tashi. To anan ne in baki da sana'a sai hasada ta shiga. To baki da sana'a sai dai ki kalla ki gani sai ki ji kyashi, ki ji haushi. To amma in dai ya zama na cewa misali kina da sana'a, ko da misali ba wata mace za ta burge ki, ki ce wa irin misali irin ko ke irin ko yaya kike yi wa kanki zaki ji
daɗi. Taɓuka kin wa kanki wani abu.
Shi yasa ban sani ba ko Khadija Rabi inda ba da ta fara wainar rogo.
Na'am.
Ko abin ya ci gaba ko kuma an dakata dai, ban sani ba ko tana nan kan wainar da kiwon kaji na tana ta gaya mutane a kiwon kaji.
Kuma wallahi alhamdulillah mata sun raja akan kiwon kaji.
Eh, to
za ki ga dan gida haka, ɗan keji ga ɗan an ɗan zuba 'yan majan nan, wani zuba ɗan guda 10, wani 8, Allah sai ki ga dai tana ɗan baki wani kwai da shike ɗan siyarwa.
Ƙwarai da gaske.
To Allah dai ya samu dace. Akwai ita Khadijan da ta ƙara tuntuɓar yara akan tun daga matakin ƙanana ya zama na cewa ana koya musu sana'a kamar yadda ne ta magana. Ban sani ba ko Khadija kin shirya mu je mu ji wannan tattaunawa domin ya ƙara zaburar da al'umma dai kai tsaye.
A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo da lamuryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai da
Khadija Rabi Inda ba ɗauke da rahoto ta cikin shirin wannan rayuwa, shiri ne da yake ɗauko maudu'ai daban-daban domin ci gaban al'umma. A shirin da ya gabata a jiya Litinin an tattauna rashin sana'a ne da wasu daga cikin al'umma ba sa gudanar da ita. Akan haka ya sa muka jiyo ra'ayoyin wasu ma, shin ko mene dalilin su da yasa suke gudanar da sana'a da kuma wace irin amfani sana'a take yi musu. Ga dai abin da suke cewa.
Abin da ya ja hankali nake sana'a shine saboda in dogara da kaina. Saboda wasu 'yan ƙananan buƙatu kai ma ka biya kanka ba san bai iyayenka ba. Kamar irin a makaranta, irin siyo biro in ya ƙare, su pencil, kaga wannan baka da damar zuwa ka ci a baka kuɗi ka siyo irin su. Muna sai da tuwon furantu. Mun fara shi ne daga jarin ₦200. Yanzu gashi har na 500,000 ma muna siyowa. Kuma sannan ma mamanmu tana ɗinki, wani sa'in idan an kawo gyara, duk ni take ba nake yin fati. Dan wani sa'in ma a na kayan mutum ɗaya ka samu 500, kuma muna irin rigunan yara ƙananu irin su amles ɗin nan, duk muna samun kuɗi. Gaskiya sana'a tana da muhimmanci sosai.
Da farko dai ni ina yin sana'ar aya, wata ranar ma har in fara sana'a irin kayan yara haka. Abin da ya ja hankali na kuma irin yan ribar da kake samu, wata rana ka samu, wata rana ba ka samu ba. Ina dan irin siyan duk abin da naga dama, ba sai an sai min a gida ba, ina iya siye da kuɗi na. Kamar irin dai abu dai in ya bani sha'awa haka, in isa an kwan biki su ko takalmi ne haka, su hijabi, su jaka, wani karan ma kuɗin break kana yi da kuɗin ka. Tsami gaya haka, su carbin malam, su Kano da Jigawa, da dai alewa ta yara. A'a, zuwa yake in samu. Kamar carbin malam ɗin riba 50 ne, tsami gaya riba 30, shi ma Kano da Jigawa riba 30 ne. Gaskiya ina jin daɗin sana'a.
Me ya ja hankalin ki kike yin sana'a?
Saboda in samu ringa sayo kaina abu, ko hijabi, ko ɗan kunnen sallah, ko takalmi, in na tara zan iya siya.
A me kike siyarwa a sana'a ta?
Sandan ba'ari.
Me sandan ba'ari?
Wani abu ne ake yin shi da rogo da sukari.
Waye koya miki to?
Umar mu ce ta koya mu.
To a rana kikan yi cinikin nawa?
In na yi a rana ma ina iya siyarwa.
Kamar na nawa kike yi a rana?
Wata farkon da na yi na fara yin na 200 kuma ya ƙare, yanzu yau da na yi na 300 ne.
To yanzu kamar idan kika ƙara girma za ki iya barin sana'a?
A'a, zan ci gaba da yi ne.
Yanzu nan gaba idan jarin naki yayi yawa, wani abu kuma yake so ki ci gaba da siyawa ko kuma sandan ba'aran dai?
A'a, so nake in buɗe shago.
Wani irin shago?
Na sai da kayayyaki.
Kamar me da me?
Su madara, kayan yara haka da kuma su mulki da ina so in siya.
To yanzu wani irin kira zaki ga mutane ko kuma in ce 'yan yara kamar ki waɗanda ba sa sana'a, gashi ke kin riƙe sana'a?
Ina kira su ma su fara sana'a domin sana'a tana da matuƙar amfani. Ko da wata ran in mahaifiyarka ta mutu, za ka iya ɗaukan kanka da kanka ka ringa wa kanka komai.
Ni sana'a ta sana'ar mahuci nake. Ina so leda, ina yin mahuci. Idan na yi in kai masallaci in sayar. Idan ba a saya ba, ran da Allah ya kasa yin a zo a saya a gida.
Me yasa kike wannan sana'a?
Saboda asiri na ilillubu.
Au, idan baka a sana'a asirin ka ba a lulluɓe yake ba kenan.
A lulluɓe yake ba, amma dai kai ka ta samun rufin asiri ko za a shekara 20.
To wane irin amfani ta miki ta kanta sana'a?
Ni ba amfanin da bata yi min ba.
Kamar me da me?
Komai dai haka na duniya wanda ya dame ka.
Kya zuwa ki ce 'ya'ya su yi miki sai ki
Ina zuwa in ce ai mun, amma kuma kan ai maka in kana da haka ka dauna ka.
Ma ba kya ganin yanzu tunda kin manyanta me yasa ba za ki bar sana'a ba ki riƙa sa 'ya'ya su riƙa yi miki?
Ka riga ka saba, yanzu da ka barta. In kai kuma kana jin daɗi da su.
Wato idan na fahimce ki, ita kanta sana'a idan aka saba da ita ba a iya bari.
Gaskiya da wuya.
Komai wahalar ta kuma?
Da wuya. Kalau da matan da ba sa sana'a, Allah ya ba su iko su riƙa yin.
Mai sauraro, kun ji ra'ayoyin al'umma akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akan sana'a. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani ɓangaren. Khadija Rabi Indabawa ta cikin shirin wannan rayuwa.
To a gaida mutanen Indabawa. Khadija, tsamo tsamo a cikin batun sana'a dai kamar da kika sani dai Khadija, da fatan dai wani rogo da yar tsala da aka fara yi za a dora, kasan ta iya wainar rogo.
A sosai kan.
To ni ban sani ko yaran ne suka sa dai aka wannan to.
Dan malilan an daina shi? Ya sama.
Hmm?
Dan malilan an daina ne?
Na gani tana wainar fulawa.
Ta ce yaji ya yi tsada.
To Allah ya sa mu dace. Kaji kamar yaran da nace ana fara tun daga farko, kaga abin sha'awa.
Sosai kan.
Ga wata abin sha'awa mata dattijuwa daga ji tun ana ƙuruci aka fara, har yanzu ba a saki sana'a ba.
Kin ji fa ledar za ta je ta samu ta zo ta yi mafici kuma ta kai kasuwa da kanta.
Ta kai masallatai. Eh, da masallatai a siya.
Ta kai masallatai. To kin wannan babbar nasara ce. Shi kuma wani yaro ma har tunaninsa kwakwalwarsa ta buɗe da cewa ko da ya zama maraya ma to ya dogara da kansa.
Ba maraya ai sai Kamar yadda ake faɗi.
sai rago.
To masu sauraro, shirin wannan rayuwa kai tsaye za ku iya kira mu kuma ku shigo domin ba da gudunmawar ku layin maza 08090420885, mata su kira mu akan 08066200885.
Gaskiya ne.
Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ajiya Sama'u Sadiq da Tijjani Alfarki, barkan ku da rana.
To barka dai.
Baban gidan ya tashi daga unguwar Kabuga.
To mai caji, na san yanzu kana can kana gurin sana'ar ka, ya ake ciki da batun da muka ɗauko?
Kwarai da gaskiya da Sama'u, muna nan mun fito gazu tun kafin muka tura jin yayi, kuma ni abin da zan ce a nan, kin ga Hajiya Sama'u, yanzu gaskiya mun zo lokaci wanda za a ce ko ba ce ka tashi kan ba, lokaci wanda za a ce ka aika da kanka.
Gaskiya ne. Lokacin tsadar rayuwa ba. To layin nashi na mai caji ya sauka, amma dai yayi bayani masu mai muhimmanci, ko ba a ce ka nema ba?
Eh, mai caji. A dole ka tashi, tashi da kanka.
To ina dai faɗa waƙar Sadiq da Zaɓe ce mu nemi na kan mu mu bar maula, mu kama sana'a dangi na wadatar zuci, mu bar roƙo, mu nemi halak ba sata ba.
Gaskiya ne. Ai ke Hajjaji ko ina kin taɓa.
A'a, to ai Sadiq da Zaɓe ne waƙa ta kuma magana ya faɗa kullum muna tuna ta ko?
Sosai kan.
Kamar ga Aisha ta mai akan sana'a. Ita kanta Barmana Coge ta yi. To kin ga mawaƙa ma sun ba da gudunmuwarsa akan sana'a. fito a yi
Sosai kan mata su tashi su koyi sana'a.
Na'am.
To yanzu ba matan ba ma har tsofaffin dai gashi wata dattijuwa.
Na'am.
Ga wani layi yana ta harba, bara mu ɗaga shi.
Baba da tija ɗago mana.
Salamu alaikum. Au kuma.
Barkan ku da aiki.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kuna tare da maman a nan daga nan tsohuwar gyara.
To abana ga ki a cikin shirin wannan rayuwa. Kin ji abin da ake tattaunawa?
Wallahi na ji sana'a ce da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske.
To a nan jami'in din ana samu ana ɗan taɓa sana'a ko kuma sai dai mai gidan ya kawo?
Wallahi alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai godiya.
To masha Allah, wani sha amin, wata shawara zaki ba wa ƴan uwanku mata wanda kawai sun dogara da sai an kawo an ba su? To ina ji layin nata ya
To tunda dai Allah ya sa tana sana'a ai mun gode Allah. Hello, salamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam.
Kuna magana da Abba Tela Guringa, ina kiran ku daga nan Guringa.
To Tela gurin gawa ga ka.
Hakika magana da yau, hakika magana nan da kuke ta mata su yin sana'a da aka yi ma ga ni ga wata gidan ma muna ji tare.
Yawwa, tana sana'a dai ko?
Gaskiya dai bata fara ba da yake ba dan duba da wannan ba.
A to bata so da sana'a ko ɗaya daga gida ba?
Yanzu ma zancen da muke da ita cewa an dan kwana biyu ya kamata a dan fara wani abun domin yanayin bukatu.
Ko ka koya mata
wanda za ta iya buƙata.
Sosai ka.
A sosai.
In ya yanka ita sai ta ringa take.
Na ga mijin da koya mata ɗinki.
Gaskiya dai ga sauran mata da har maza ma ga baki ɗaya kowa ya dage riƙe sana'a sosai. Saboda tana da muhimmanci matuƙa.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace, da fatan kuma za a dan dudduba a ga abin da ake gani ko a gidan ma.
Za a dafa.
Eh, ko a gidan ma ka baka zinduma mata jari a gidan ma za ta iya yin abinta insha Allah.
Allah ya tsaya da.
To Allah ya sa mu dace, Allah ba da zaman lafiya. Yau wato a huta lafiya. Na'am. Sai na so in ga masoya ana hada-hada.
Harkar sana'a Eh mana, ana hada-hada ba.
Na'am.
Sosai kan.
To bari mu je can din.
Na'am. Salamu alaikum. Da muke tare?
An tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da ke. Ta ji ki kuma ta amsa. Ah, kin ji abin da ake tattaunawa?
Na ji ƙwarai, ni ma ina sana'a.
Sana'ar me kike yi?
Ni ina kayan kulle-kulle, kuka, daddawa, citta da sa ashana, su magi ne, farin magi.
Da kyau.
Masha Allah. Kuma ana dan samu daidai gwargwado dan abin da za a dan rage, ba sai mai gida an dogara da mai gida ba.
Cikin gida dai
Gaskiya kam, dan ma matsalar masu bashi da masu bakin ciki wanda su zo gida su biya gwara su wuce.
Bakin ciki kamar yaya? Wanda ba za a siya a kusa ba.
Kuma za mu magana akan za mu kira a ja musu kunne gaskiya.
Ba za a dawo miki da kuɗin ba, in kin ga an zo soyayya da in wani bashin za a ƙara karɓa.
Eh, wato biyan daddawan mutanen mu kenan.
A to ai gara ma mun biya daddawa an gaya miki.
A'a.
In za a biya daddawan ma ai da daɗi.
Ai ta sana'a dama tana da ƙalubale, Asma'u.
Haka. To Allah ya sa mu dace, bari mu daga layi na ƙarshe, lokacin ya cin mana. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A gurguje.
An ce zama da wanzan, barka da rana.
To barka dai.
Barka da wannan lokaci wanzan kuma.
Kai tsaye Muhammad Lariski Tugu daga Bokure.
To Lariski, muna jin ka a gurguje.
To gaskiya ne, na ji wannan batu da aka ɗauko a kan sana'a. To a zahirin gaskiya sana'a abu ne mai muhimmanci, duba da cewa za ga wannan rayuwa ta koma idan baka da naka to baka da labari, saboda ita sana'a ita ce rufin asirin kowa. Ya kamata matasan mu dage da karamar sana'a kan mu rena ta.
Na'am.
Da fatan kuma za a je amfana da irin wannan faɗakarwa da kuke, to tashi lafiya.
To muna godiya sosai. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu kawo a mai atamfa a sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya mai atamfa. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharran ƙarfe, sharran mutum, sharran aljan, sharran dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharran bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokin tiritiri To har ma da ita kanta jami'a tamfa da aka samu damar shigowa wannan shiri, da ɗaukacin abokanan aiki musamman na wannan gidan rediyon Dala FM da ma Freedom Dutsen jihar Jigawa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, sai abokiyar aiki da ta yi tiritiri ta sada mu da ku inda muke tare da ita ɗakin gabatar da shirye-shirye, Maryam Ibrahim Zango.
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu domin jin ci gaba da shirye-shiryen namu.